والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau watan nawa ne? 6 ga watan na Disamba ko na Rabiul Awwal fa 20. To, alhamdulillah, yau muna 29 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1440 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 6 ga watan Disamba, shekara 2018, shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba, muna karanta wannan littafi da Malam ya wallafa akan aqida mai suna Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Ingantacciyar aqida fa ita ce wadda ta dace da shari'ar musulunci. Allah ya mishi rahma ya mai jinkai. To, mun tsaya yake cewa wa min al bid'il madmuma, daga cikin bid'o'i wanda ake zargi, huwa ma ya'taduhu an-nasu fi hadhihi al-bilad 'inda ad-du'a fi mahdar biqawlihim naqra'u al-fatiha wa salat al-fatih. Yace daga cikin wasu bid'o'i wanda ake zargi shine abin da mutane suka saba da shi, suka mai da shi al'ada. Ya'taduhu an-nas, mutane suka mai da shi al'ada, fi hadhihi al-bilad, a wannan garuruwa, wannan gari wato Najeriya, inda du'a, lokacin da ake addu'a, fi mahdar, tare, bi qawlihim, sai su ce naqra al-fatiha wa salat al-fatih, sai ce a karanta Fatiha da salat al-fatih. Iz fi dhalika tasdiq, domin cewa haka akwai gaskatawa. Nan kafin mun nisa da yake wayansu sun tashi ba su ga wannan abun ba. Da a ƙasan nan in an zo addu'a, da an ce addu'a, kamar yadda ake cewa sallu ala nabi, ayi salati ko, to da haka ake cewa ayi Fatiha da salatul fatih, ayi Fatiha da salatul fatih. In an zo aure, an zo suna, an zo duk wani taro, Fatiha da salatul fatiha ta zama me? Ta zama al'ada. To malam, Allah mishi rahma, da suka san inda aka ɗauko ita salatul fatih ɗin, daga inda aka ɗebo ta, kuma me aka jingina daga gare ta, da kuma suka ga munin da ke tattare da wannan, suka ce to in an bar mutane akan irin wannan magana, alhali ƙarƙashinta akwai aƙidar da ta saba ma shari'ar musulunci, to mutane za su auka cikin barna ba tare da sani ba. Saboda haka yana daga cikin dalilan da ya wallafa littafin nan da ya bayyana wa mutane irin wayannan bidiyo'i wanda yake ana zargi a cikinsu. To lokacin da ya wannan, ya ce wannan littafi maimakon ya bayyana shi da Hausa, sai ya ce bari a yi shi da Larabci don malamai su karanta. In malamai suka karanta suka fahimta, su kuma sai su yi wa mabiyansu bayani. Shi yasa ya fara yin shi da Larabci. Mutumin da ya fara bayyana shi a jama'a, ɗauke shi a masallaci, shine Sheikh Ismail Idris, Allah ya mishi rahama. Sai ya zama mishi kamar Umar, shi bai tsoron ya bayyana. Shi ya kai ga fitowar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Domin kun ga malam ya ce wa minal biɗa ko, so maganan biɗan nan, koyan cewa a kori biɗa daga wani littafi yake, sai zama Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Nan ne tushen yaƙi da izala. To a lokacin da Salatul Fatih take gidan kowa, a bakin kowa, a harshen kowa, ka bayyana ma mutane fa bata da kyau.
Babban aiki ne ko babban aiki ba ne?
Babba ne ƙwarai da gaske.
To amma shin malam da ya ga babu makawa baya hankali ya bayyana ko bai bayyana ba?
Ya bayyana.
Ya ji tsoron wanda zai zage shi?
A'a.
Ko wanda zai aibanta shi?
A'a.
Su tsaya ta so suturta su yayi. Amma abin da yake nufi, domin matsalar faɗan haka yana da tashin hankali, malam yaƙi
Ya gabatar.
Ya bayana ko? To kuma malami in ya gane abu bai da kyau, ko bar shi shi ya isar da manzancin ya huta shi. Mai zagi ya yi zagi, wanda zai karɓa kuma ya samu fa'ida, ko ba shi ba ne? Duk wanda yake zagi na nan, amma malam zagin da fi shi. Ni ba zage ni ma ba, ba irin zagin da ba mishi ba, ba irin sharrin da ba ce ba. Amma da yake na kan gaskiya, Allah ya tsare shi, kuma muna roƙon Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Amin.
Amma kada wannan ya hana mutane su faɗi gaskiyan nan. So ɗaya ne za ka faɗe ta kai ka tsira. Amma da ya lulluɓe da har yau ɗin nan muna Fatiha da me? Da muna yi. Shi yasa yawa wanda suke da alaka da ni ko kusa da ni ko wani abu sukan zo suna damuwa, al'amarin ya dame su, ba su iya daurewa su ji wai ana zagi na. Kada ya dame ku, kada ya dame ku in kun ji zagin, kada hankalinku ya tashi. Ni dai in gaya muku, ni wallahi hankali na bai tashi misqala zarra, sai dai in yi dariya da mai zagi hankali na. Sannan kuma wani abu, to ai darajar mahaifi da kujera, a'a, darajar musulunci da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi darajar Abubakar Gumi.
Tabbas. Haka yake.
Kun gane? Shi ma yana muku magana ƙida. Ni da na shigo maganan siyasa ina yi ne don maslahan masu hukunci da mu dukanmu. Maslahan mu, me maslaha? Abin da ke amfani, fa'ida ga addinin mu da mutanen mu. Fa'ida, abin da za mu samu fa'ida shine maslaha. In na yi duka dan na yi maslahan mu ne, ba dan ni kaɗai ba. Domin inda dan ni kaɗai ne maslaha ta in yi shiru, in bi in raka ya rima ni ma in shi me in sha kiɗi miya to in raka ya rima sha miya da ni, shikenan a baku talakawa cikin abin da kuke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Duk wanda ya jibinci wani al'amari cikin al'amarin al'umman nan ya tsananta musu, ya Allah, annabi ke wannan roƙo, Allah ka tsananta mishi. Kuma wanda ya jibinci wani al'amarinta ya ji tausayinsu, to kai ma Allah ka ji tausayin shi. Saboda ka illa ana ce manzo Allah ya ƙara la'anan shugabanni. Duk shugaban da ya matsa ma al'umma, manzo Allah ya ce fashquq alaihi. Duk wanda ya matsa ma al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya addu'a, ya Allah ka tsananta mishi. Wannan addu'a ita ce la'ana. Kuma ana la'ana abin da ba a yi, baka cewa wane wane Allah ya la'ane ka shakhs, ka faɗi sunan mutum baka san zai gyaru ba kila. Baka la'anan mutum, amma man wanda man waliya min amri she, wanda yi kaza, mai yi kaza, baka ce wane ba, mai yin kaza Allah ya la'ane shi, mai yin kaza Allah ya la'ane shi, ana yi. Ba abin da ya damu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ku wayannan mutanen da kuke gani, ku dinna al'umman nan, yana can fa cikin kabari, amma yana damuwa da abin da zai dame ku. In akwai wani malami bai damu da ku ba, sai dai amfani da ku ko ƙuri'a ku a cuce ku, to wallahi munafiki ne.
Tabbas.
Kuma ba sai na gaya muku ba, kuna ji a jikinku.
An ce shekarar nan da ta wuce 2017, yara yara wanda suka mutu ba su kai shekara 5 ba fiye da 700,000 don yunwa. Domin da malaria ta zo, da typhoid ta zo, ga yunwa mai kenan sai ta rafke yaro, mutuwa ake yi. An ce duniyan nan gaba ɗaya ba ƙasar da ta fi.